Jama'a, assalamu alaikum. Ni sunana Salisu Abdullahi, ɗan uwa ga Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege. Dangantakar nan tamu da shi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege shine da mahaifiyarsa Hadiza da mahaifiyata Usaina, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege ya zama ƙani ne a wajena, kuma ni kusan a wajen mahaifiyarsa ma na rayu. Tun ina ɗan yaro muke tare da shi, tun kan ma i girma i mallaki hankalin kansa har Allah subhanahu wata'ala ya kai shi kan wannan martaba da Allah subhanahu wata'ala ya sa ya ji.
Ina ga tunda alaƙa ta zama haka, a dunkule a fara ba mu tarihinsa da aka yi a cikin tarihin rayuwarsa.
To, ita dai Yagwalgwal da muke kiranta Yagwalgwal Hadiza, mahaifiyar Fadar Bege, ta yi aure na fari a Ƙofar Yamma, inda ta auri Alhaji Shehu Mai Mai, shine mijinta na fari. Sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo taƙaitar zama, ba su haifi ɗa ko da guda ɗaya tare da shi ba. Da aure ya rabu, sai suka zo su dangin iyayenmu, sai suka haɗa ta da shi wannan Malam Abdulaziz, mahaifin Fadar Bege, wanda shi ma duk tsatson iyayenmu ne tare. Suka yi aure, suka yi zaman aure a Garko, ta rabuwa ta tattaro ina ta ina ta ta dawo gida nan Wudil tare da Umar a bayanta. Sannan ni kuma ta ɗauko ni ta riƙe ni, ga Umar a wurinta, ni ma Salisu gani a wajenta. Ni dai sannan da girma na sosai, don nesa nake da shi sosai. Shauran wa'insu yawa-yawa irin na yarinta in yayi da su wa'annan da ya tashi Malam Usama da yauran sun tafi, ni take sawa nake tafiya dai nake lalubo shi, saboda Allah ya saka soyayyarta a kansa sosai, ko yaya ba ta so ta ga baya kusa da ita. Kuma duk abin da Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege zai wa Yagwalgwal, mutuƙa ta ce ɗan albarka, ta ce Allah ya maka albarka. Wannan ce ta sa akwai wani mutum duk Juma'a yana zuwa wajenta, tana ba shi abinci yana ci. To wata ran tana mana funkaso, don ta yi min funkaso wanda nake kaiwa kasuwanni, yana bi na kasuwa. Idan na yi sai da rabi cinikin sai in bashi yance ya kawo mata, sai ya ƙara komawa. In na sayar da rago sai mu haɗa mu taho tare. To sai yi mata wani abu, wannan a lokacin ban taɓa ganin ta ɗan so ranta irin wannan ba. Sai ta dake shi, sai ya ce, Hadiza, kar ki ƙara dukan yaron nan har abada, kar ki ƙara dukansa. Wannan yaron zai baki mamaki a rayuwa a duniya, saboda haka kar ki ƙara dukansa. Ta ce to ai dama ɗan albarka ne, insha Allahu kuma ba zan ƙara dukansa ba. To bata dake ni dai har muka ƙari zaman mu da shi, na fallatse na nawa gona basu, ni dai ban taɓa ganin a wannan lokaci an yi tsawon shekara 2, to amma ban taɓa ganin ko laka cewa mara hanci ta yi ba gaskiya a rayuwa. To saboda haka gwaramniya dai ta lamarin neman abin duniya tun kafin ya kama kasida, mutum ne mai yawayawan neman abubuwan rufin asiri yanda ya kamata. Ko me ya shiga kuma jajirtacce ne akai, zai jajirce har sai ya tsira da mutuncinsa. Don Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege har bidiyo kamara na ɗaure-ɗauren aure ya yi, in yi ɗakin nan, wannan ɗakin a nan zai zo ya zauna ya tace ya maida abin cikin plate. Nan zai yi tun safe zai zo ya zauna a cikin ɗakin nan. Ina aikin buga ruwa, shi kuma yana aiki da wutar da nake amfani da ita, sai jikin magariba zai tattaro kayayyakinsa ya yi gida. Yana kuma ban girma na da daraja ta sosai a matsayin kamar uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. To har Allah ya kai shi wannan gwadabe na yanda Malam Usama ya faɗa na kasidu da suka fara yi. Wannan kasidu da suka fara yi kuwa tunda ba daidai yake da ni ba, kuma sabgar ta rabu, ya tafi sabgarsa ta kasidu kasidu, ni kuma na ci gaba da sabgata wacce muke yi, har Allah ya kai shi wannan matsayin da Allah ya karɓa abinsa.
Ka ce Ka taɓa ji ya taɓa laifi aka dake shi a gida. Wane ne wanda ya ce ka a kuma dukansa, mahaifinsa ne ko?
Shi wanda ya ce Hadiza kada ki ƙara dukan Umaru ba mahaifinsa ba ne kuma ba danginmu ba ne kwata-kwata. Daraja da kyautata wa ɗan adam irin na mahaifiyarsa shine ta dawwamar da wannan mutumin duk satin duniya. Mutumin ƙauye zuwa yake duk ranar Juma'a, shi kuma wannan mutum duk ranar Juma'a sai taki don masa abin da zai ci ya sha. Kaji abin da yake kawo shi wajenta, za ta dafa masa shinkafa, ta sayo masa kunu, ta sa masa sukari, ya zo ya salama, ta bashi ya ci ya sha. To sai kuma Allah ya saka soyayyarsa da ita da kuma Umaru Abdulaziz Baba Fadar Bege kenan. To da yayi mata laifi shine ta dan dake shi, sai a ranar ma ina kyautata zaton bai ci abincin ba saboda wannan dukansa da ta yi. Sai ce Hadiza kada ki ƙara dukan Umaru, saboda Umaru nan da kike ji kike gani zai baki mamaki a rayuwa a duniya. Mutum ne mai daraja, sannan fa yana ɗan yaro ne fa, sannan yana ɗan yaro. Kada ki ƙara dukansa saboda mutum ne mai daraja, zai kuma baki mamaki a rayuwarki a duniya. To saboda haka da ita da ni wannan abin yana nan a ranmu a ajiye ta maganar da wannan mutum ya. Don haka har Allah subhanahu wata'ala da ni da ita ya ba mu nisan kwana har Umar ya kai wannan matsayin da ya kai a yanzu a rayuwa.
To, a bayanin da kai ka ce ita mahaifiyarsa Allah ya albarkace ta da 'ya'ya tara, kuma shi ne ɗan auta.
Shi ne gaskiya.
Ko an riƙe sunayen sai da za a jero mana wani wane wane da wani haka?
To, cikin hikimar Ubangiji lokacin da take haifan su yara ƙanana ne Allah yake karɓar su, kuma tana Garko a lokacin, ni kuma ina nan Wudil. Kaga abin da daɗewa tun da wasu sama da su nake, wasu kuma sama da ni suke wayannan ta haifa. A taran nan dai sai da ya rage kwata-kwata daga Awwalu sai Asabe sai kuma Umaru, sai ya rage su su uku. Awwalu shi ma sai Allah ya karɓi abinsa, sai ya zamana sai Asabe sai Umaru Fadar Bege, sai ya zamana su su biyu suka rage mata kwata-kwata a rayuwa a duniya. To sai Allah ya karɓi Fadar Bege kuma ita ma Asabe watannin baya ita ma Allah ya karɓi abinsa. Yanzu ya gwalgwal Hadiza dai tana nan yanzu a rayuwarta a duniya, za ku yi magana da ita a cikin taran nan babu ko ɗaya. Amin dan hasken manzon Allah.
Na taɓa ji a tarihinsa ana magana da asali da sarautar mahaifinsa ne ko harkar mai unguwa.
Gaskiya ne wannan. Shi kamar yadda Malam Usama ya faɗo tarihin ainihin can kakan namu, shi ne har ta kai munzalin da shi wannan kakan namu aka yi masa mai unguwa. Ya zo ya haifi ɗa ana ce masa mai unguwa tsoho, da ya rasu sai a shi kuma aka yi masa mai unguwa. Wannan babar Fadar Begen nan da mahaifiyata da mai unguwa tsohon nan, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi tun da shi ne namiji, shi kuma a ɗakinsu, to sai aka yi masa mai unguwa. Kaga ba za a yi wa mace mai unguwa ba ko? To sai aka yi wa shi wannan ƙani nasu mai tsoho mai unguwa. Sai ya zamana inda babarsa namiji ce to za a yi masa mai unguwa. To sai aka yi wa mai unguwa tsoho ƙaninta. To kaji sanadin da ya samu mai unguwa.
To ya batun iyalinsa fa, yan ce ya taɓa aure a Wudil kafin ya koma Kano kenan.
Malam Abdulaziz Baba Fadar Bege ya yi aure a nan Wudil. Wanda ya aura, yarinyar da ya aura ana ce mata Umma, amma a Kano take. A Kano aka ɗauro aurenta, a Kano take. Ga abokanansa na. Wayannan mu dai mun haɗu mun je ɗaurin aure a matsayinmu na iyaye da kuma yayyu. Sun zauna a nan bayan nan, nan ana cewa bayan kotu. A nan ya yi gida, a nan ya zauna da Umma. Sun haifi 'yarsu ƙwaya ɗaya wacce aka mai da sunan Hadiza. Amma to daga nan Allah ya kawo rabuwa, ita ma sai lamarin aure halinsa suka rabu.
Wato da ije Kano kuma ina cikin wannan ƙadabi na wannan lamarin uban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ya auri Ramla. Ramlan nan ita ma ina jin yaro ɗaya suka haifa, shine mai suna Fasihu. Fasihu.
To ina ga a ƙarshe abin da rage mana a cikin halayensa kamar da me za ka iya tuna musamman tun a ƙuruciya?
To, kamar da yadda na faɗa baya, tun da ya taso yana yaro, halinsa, babban halinsa shi dai a duniya ina da tausayi sosai. Duk yadda zai ijajirce i samu nasa i taimaki wanda ba shi da shi, yana da wannan abu. Zai dage abin fa abu jajan fa ba fa kansa zai maganta abin ba. Shi zai duba wanda ba shi da shi i taimaka masa. Wannan shine wannan halinsa ne. Sannan kuma yana da mu'amala da mutane mai kyau, wanda tun da kake a rayuwa a duniya in za ka zagaye duk nan ba za ka ce wannan sun yi faɗa da fada ba. A ce da wai da fada wannan sun yi faɗa ba ka iya nuna yau. Jajirce wannan shine wajen sana'o'i kala-kala. Fada ya yi sana'ar ɗinki. Fada mun sha babarsa ta ba mu kuɗi mu tafi Garko, Darki, Kacako mu auno shinkafa, mu je mu yawon sayarwa. To da shauransu dai abubuwa dai na neman harkokin rufin asiri dai, har kuma Allah ya kai shi ya shiga cikin halin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka rayu.
Amin dan albarka.
Ban sani ba akwai abin da ya kamata a faɗa wanda ban tambaya ba?
To abubuwan da zan ƙara a nan shi dai Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, kamar yadda na faɗa, mutum ne mai son ya kyautata wa mutane. Ko da lokacin da Allah ya bashi wannan ɗaukaka da karama, ko ka gan shi ko baka gan shi ba, shi ko ina kake zai je domin ya ganka. Dan da na san za ku zo a yanzu, ina jin ina da kuɗi naira, ina jin za su kai ko 600 ne, shi ya danka musu da hannuna, suna nan yan naira 50 50. 12n dare ina aiki a nan, sai na ji mota ta ce fif fif fif, ina leƙowa sai na gan shi. Sai ya ce ai gidan ya gani da wuta, ya ga aiki aiki, shine ya shigo domin zai huce ya tafi, ya zo gun ya gwalgwal kuma zai tafi Kano, ya shigo ne tunda ya san ina nan, tunda ya ga fitila gidan a buɗe. To kaga wannan in babu zumunci a zuciyarsa ba zai mu ƙarfe 12n dare ba yanda za a isa ko daga titi ya zo nan domin mu gaisa tunda Kano zai tafi, kaga dare yayi. To yana da kyakkyawar alaƙa wacce ba za mu iya faɗar iya adadinta ba a wannan wajen. Mutum ne mai zumunci. Don ba na mantawa lokacin da mahaifiyarsa ta ce je ka tafi ka je ka gano shi. Na je nan Kuntau gidan da yake, a lokacin yana tare da ciwon. Ina shiga ɗakin kawai ya sa kuka. Na ce to ai komai na Allah ne, ka yi haƙuri. Ya ce min Salisu, na ce na'am, sai ya kwanta a jikina, sai sako da kan kujera sai ya kwanta a jikina. So a lokacin to sai ni ma na kama kuka. Sai ya ce ina so kai min shaida ina son annabi. Kai min shaida ina son annabi. Na ce kana son annabi yanda ya kamata sosai. Ka yi haƙuri, darajarsa Allah zai yaye maka wannan lalura da kake fama da ita. Dai akwai wani kawun mu a nan Hausawa Zu, ana ce masa Alhaji Tamba Lallan. To akwai wani ƙanin da yake aiki a nan university, shi kuma sun tura shi London zai yi course. To sai Allah ya masa rasuwa a can. Sai ya ce ka je gaisuwar Bashir ne? Ina jikina fa a kwance bai da lafiya. Sai ya ce ka je gaisuwar Bashir? Sai na ce a'a ban je ba. Sai ya ce abin da zan baka nasiha, ka riƙe zumunci. Bai kamata kaman Bashir ya mutu kuma baka je gidan ka yi gaisuwa ba. Ina umarta ka da yanzu in ka tashi tafiya daga nan ka je gidan ka je ka yi musu gaisuwa. Sai na ce to in Allah da ba zan saba ma ba, insha Allah zan tafi. Idan ka je Wudil ka gaida jama'a. Sai na ce masa ai ita ya gwalgwal ɗin ma da son samu ne a yanda na zo ta ce in tafi da kai Wudil. Wannan da yayi wannan magana ma da muka je da abokanansa. Sai ya ce aba ai ni yanzu bari na nan Kano akwai matsala. Na ce me matsala? Akwai wata matsala da har ta kai da kana nan a zaune ga mahaifiyar ka can. Sai ce ai in na ka zo ka ɗauke ni ka tafi da ni, Duk Kano za ta ɗauka ba ni da lafiya an tafi da ni gida. Sai ce in kuma kaga za ka tafi da ni to shi kenan. Kawai ya sa kuka. Ina sa kuka da ce ba zan iya saba ma ba. A yi haƙuri a ci gaba da zama. To wata Laraba sai aka kira ni a waya, aka ce da yamma me yake faruwa ga Umaru ne? Sai na ce Umaru dai kawai ba shi da lafiya. Bai tuwo Wudil ya yi azdan ba? Na ce a'a, bai tuwo Wudil ya yi azdan ba gaskiya. Ran Laraba kenan da misalin dare. Ina jin a lokacin sai na kira Malam Aminu a waya. Na ce Malam Aminu, me yake faruwa ga fada ne? Sai ya ce shi bai da komai, amma dai ni ka sani na sani Umaru bai da lafiya. Na ce eh, wannan na sani gaskiya ne. To wannan ta wuce, na ji an kira ni, wani yaro ya kira ni daga Gwale, me yake faruwa ga fada? Na ce wannan kiran an yi min shi amma babu wata matsala, dan na kira na kusa da shi ya ce gashi dai a gunsa ina marfifita ba lafiya. Na ce to Allah ya bashi lafiya. To cikin hikimar Ubangiji na baro gida na zo nan, lokacin zan ɗau mota ma zan tafi ko gaine ne, sai matata ta kira ni a waya ta ce a Radio Freedom fa yanzu ta ji an ce fadar Bege ya rasu. Sai na ce ai abin ya fi ƙarfin haka, wannan zancen naki ban yarda da shi. Sai aka sake kira aka ce Salisu, me yake faruwa ne? Na ce ba wani abu da yake faruwa. To sai na ga wani daga tasha ya zumburo mota ya zo nan, ya ce Allah ya ji kansa ya gafarta masa. To kuma jiki dai sai ya ɗauka kuma wallahi. To kuma mutuwa sai ta tabbata. Nan muka shirya da ita ya gwalgwal muka tafi, saboda dama mun kira mun ce kada a ɗauko shi a yi masa sallah sai mun je. Tun daga nan kwanar gidan Sharif Sani mun ɗau lokaci mai tsawo kafin mu shiga gidan Sharif Sani. Da ni da ita da Asma'u muna a Daidaita Sahu. Saboda darajar wai mahaifiyarsa ce ta zo. A daidaita sahun nan ina jin sai da aka raba shi da ƙasa.